Mu in kana so ma ka tabbatar, ka zo Bauchi mu gwada maka. Wallahi Allah na ji, wallahi Allah na gani, wallahi Allah baya yafe addu'an da aka yi in an zalunci mutum. A fili yake dara-dara, a fili, daga lema sai rogo. Wallahi malam, shine daga lema sai rogo. Ka ce kuma Allah bayi ji malam? Ka ce Allah bayi gani? Ka ce Allah bayi da iko? Haba malam, zo mu gwada maka. Zo Bauchi ka ga ikon Allah. Taho ka gani dara-dara. Yawa, shine daga lema sai ina? Sai rogo, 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 malam, rogo, rogo. Yanzu ni jama'ar Bauchi ina ga sai ka tara mutane sama da mutum 100, sai a shekara 3 mutum bai ci teba ba. Rogo, alaji. Eh? Ai shi Hausa Fulani, in ka ga Bahaushe ma da rogo, to rana ta ɓaci. Yawa, idan ka ga Bahaushe da gari, in ka gan shi da gari, to fa rana ta ɓaci. Rana fa ta fa ɓaci fa, ta fa ɓaci fa, ta fa ɓaci fa. Shi yasa muka ce wattaqu da'awatal mazlum, ka kiyayi addu'an wanda aka zalunta. Wallahi, saboda tsakanin shi da Allah babu shamaki. Saboda haka mu mun san wallahi Allah na ji, mun san Allah na gani, mun san Allah baya bacci. Inna Allah ta'ala la yanamu wala yanbaghi lahu ay yanama. Allah baya bacci, bacci bai dace da Allah ba. Yawa, saboda haka a gyara tun kafin rana ya faɗi wa mutum. Yawa, a gyara kawai, mutum ya gyara. Yawa, mutum ya gyara. Yawa, idan ba haka ba, addu'an bayin Allah suna nan. Yawa, suna nan. Yawa, ba mu sani ba kuma daga rogo ko hala sai ina, sai Allah. Allah ya kyauta. Allah ya keɓo bayi. Allah ya keɓo bayi. Gwamnatin ƙasar nan ita kanta tana da problem, malam. Yanzu ka duba ka ga duk gaba ɗaya sun laja'a, sun tattara, sun koma kan batun mene? Siyasa. Su kuma talakawan Najeriya, Allah sarki talakan Najeriya malam. Ka duba ka ga yanzu daga shekaran jiya wancan zuwa yau, nawa muke sayan litan mai? Ko ka san hankalin mutane ma an ɗaga shi akan wannan? Ka sa akwai gidan mai ɗin da suke sai da lita ɗaya yanzu 1,400? Lita ɗaya. Gwamnatin Muslim Muslim ticket, lita ɗaya naira 1,400. Lita ɗaya naira 1,400. Fi sabilillahi. Kuma dan mutum bayi da kunya ya dawo ya ce mana wai so ma yake ya koma. Haba mala, ka koma ina? Ka koma ina? Lita ɗaya malam, 1,400. Ba tsaro, ba kiyaye lafiya. Ɗan Najeriya ya tsallaka ma wani gari neman kuɗi, yanzu South Africa kusan farautar 'yan Najeriya ake yi. Tarin harajin tsiya. Bayan haka kuma da dukiyar ma kusan ina suna magana kan ko gobe ne ko jibi ne da ba za su fito zanga zanga na mene? Na wariyar launin fata. Kusan farautan 'yan Najeriya ake yi. A gida babu tsaro, a waje ka fita neman kuɗi kuma ba kwanciyar hankali. Ana koranka, ana koranku kamar mene? Kamar dabbobi daga wata ƙasa. Ina gata yake? Ga su a Algeria cikin wulakanci, ga su a Libya, ga su a Tunisia. Duk wannan ba zai zama izina wa shugabannin Najeriya ba. Sai canjin jam'iyyu kawai. Su ya kamata mu canja. Duk jam'iyyar da ka canja, sai mun canja ka. Yawa, wannan ita ce gaskiyar magana kawai. Amma ba daga ADC ka koma APM, daga APM ka koma, kai din ne dai, kai ne matsalar mu. Ina mu da wani maganar jam'iyya? Canja ka za mu yi. Shine kawai gaskiyar magana. Dole ne matasan Najeriya, dole ne 'yan Najeriya su shafa wa kansu ruwan sanyi. Ana maganan wane ya je ya gama corruption ta shekara 4, ya dawo ya zo ya shiga wata jam'iyya, inuwanta ya buya. Shi din ne dai. A'a, jam'iyyar banza, wata jam'iyya shi muke magana.
Shi ne ya ƙi ya riƙe wuta a majalisar nan a sauke kuɗi na man fetur. Shi ya ƙi a sauke mana kuɗin taliya. Shi ya ƙi a sassauta mana taki. Shi ya ƙi a kawo mana tsaro. Kuma yanzu ka zo ka koma ta jam'iyya ta banza, ka zo kana magana wai a zaɓe ka. Mu zaɓi wa? Kai ko da wasa. Saboda haka dole ne 'yan Najeriya idanunsu ya zama warai warai suke kallon kowa. Ku gama tambalinku daga ADC, APM, ACM, ATM, ko ina da ka je. Ka je ka dawo, talakawa muna nan muna jiran ka. Halinka shi zai fishe ka insha Allah. Amma ba ni ƙaryan jam'iyya da wani zai zo ya mana yawa. Ita ce gaskiyar magana kawai. Sai wani tambali suke suna ta tsalle daga can mutum ya koma nan, daga nan ya koma nan, duk sun rikita hankalin kwakwalen jama'a. Ga bakin talauci, an kima a barku talaucin ma ya bari ma ku yi tunani. Saboda haka dole ne 'yan Najeriya dole su shafa a kansu ruwan sanyi. Kuna ta hayaniya akan wane ya koma ADC, wane PAPM, wane kaza. Ha, ya koma jam'iyya, kuna ta hayaniya akan jam'iyya. Wane ne wanda aka ci wancan gwamnatin da shi aka nika ku? Shi ne dai yana sanata hala ko na reps a lokacin, ko wani jigo ne daga cikin jigogi. Kuma yanzu ya zo ya canja jam'iyyar fa kaɗai ya canja, zuciyarsa bata canja ba, halinsa bai canja ba, handamansa bai canja ba, tafiyarsa bai canja ba, rashin tausayinsa bai canja ba, cin amanansa bai canja ba, akawun ɗinsa bai canja ba, sunansa bai canja ba, ba abin da ya canja cikin halinsa, jam'iyya kaɗai ta canja. Saboda haka to muna nan muna kallon ka. Shine saboda haka ka je ka gama tambulinka, ka gama yawon ka, ka dawo, da ka zo ka tarar da mu, inna hahuna qa'iduna, muna nan muna jiran ka. Wannan shine gaskiyar magana kenan. Abu na gaba ya zamo izina wa 'yan baya, malamai masu son tsayawa takara a gwamnati ko takarar gwamna ko kansila ko wane ne. Wannan yana gwada maka qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ridan nas gayatan ne la tudrak. Neman yardan mutane abu ne wanda har abada ba za ka same shi ba. Amma ridan lahi gayatan ne la tutrak. Shi neman yardan Allah matsaya ce wacce duk wuta duk zafi kar ka taba bari ka ci gaba. Kuna gani jarraba wanda wani malami ya samu daga cikin malamai 'yan takara, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ya gamsar da kowace ɓangare, ya gwada bayi da matsala da ita. Ɗariƙa ce, ya gwada bayi da matsala da ɗariƙa, ƙadiriyanta, naƙashibandiyanta, arusiyanta, inyasiyanta, ya da kuyanta, wane ne ko ma wane ne ma. Ya yi ƙoƙari ya yi balansin, ya yi balansin. Shi'a ko da bai shiga cikinsu ba, amma dai mene, ya kame bakinsa a kansu, ya ɗinki don neman mene, ƙuri'arsu, saboda makomar siyasansa, political ambition ɗinsa na gaba. 'Yan siyasan an yi ƙoƙari an shiga jikinsu, har a hira ma an gwada cewa mene, shi fa takarda ko ɗaya ma bai da shi na mene, na addini, zallan karatunsa na boko ne. Ai iya bakin ƙoƙarinsa wajen a gamsar da al'umma a fahimci matafiyar da sauransu. To amma shin wannan abin ya samar da mafita, ya samar da natija? Yau abin da aka yi masa wannan cin zarafi, dan ni cin zarafi nake ɗaukansa, wannan cin zarafi ne da cin amana, cin zarafi ne da cin amana. To amma zai zamo izina wa malamai ne yan baya. Ka tsaya ka karantar da aqidanka. Yana faɗan wannan maganar mutane suna har suna dariya, suna ga kaman wasa ne. Ko wajen campaign ka je ka gaban muƙaddami na garin, gaya masa cikakken ni wane ne, ni ne wane, ni mu ne da kake jin ana faɗa salafawa, mu ne ƴan salafiya, mu ne Ahlus sunna, ko mu ne muke cewa addinin iyasin nan ba daidai ba ne. Amma yanzu neman ƙuri'a ya kawo ni, muna neman ƙuri'a ku ta ɓangaren siyasa. Kazalika yi ƙoƙari ka hana duk wata barna. Kai da ka shigo siyasa matsayinka na malami, an biyo ka da kiɗa hana, an biyo ka da waƙa hana, ka ce na shigo ne domin in haifar da gyara. Tun daga nan a san matsayarka.
Wallahi kar ka yi ƙoƙari kai balansin da kowa. Duk wanda zai zaɓe ka, ya zaɓe ka matsayarka. Ko baka samu ba, ka yarda da Allah, ka huta, kai abin da zaka iya. Kuma lalle canjin an ga alamanta. To amma in an tafi an je an narke a cikin su, kuma Allah ya zo ya hana, sai yaya? Kaga ba can ba mene. To saboda haka da na gaba ake gane zurfin ruwa. A gyara, a gyara tafiyar, a gyara ta na gaba, a ji kamshin alaman addini da malanta a cikinta. Maganan da wasu 'yan tasha suke akan cewa su ba za su zaɓi malami ba, su ba za su yi wane ba, wane ya rage nasu. Amma dai malami bai taɓa zama kaman jahili ba. Yawa, duk kurakuransa kuwa, ni wannan fahimta ta ce, matsaya ta ce. Yawa, malami bai taɓa zama kaman jahili ba, amma dai bashi mu ga kamun ruwansa, addu'a za mu masa. Yana da dama ne ya canja wata jam'iyya ya tafi domin ya je ya nemi ƙuri'a a wani waje. Ya nema, in zai zama alkhairi wa addini a rayuwarsa da addininsa da al'ummar musulmi da Ahlus sunna, Allah ya bashi. Idan zai zame masa jarrabawa, kuma mu ma zai zame mana jarrabawa, Allah ya canja masa ko Allah ya hana shi. Ni matsayata kenan. Yawa,